Muna gode muku bisa yadda Sheikh Daurawa ya faɗa ɗa'a. Wallahi kuna mana ɗa'a kuma mun gode. Ba ku ba, duka alhazan Najeriya kuna ɗa'a wa gwamnatin tarayya.
To gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu addu'a za mu yi, Allah shi ya san yadda zai ruɓanya ladar da zai baka.
Kauran Bauchi Media TV.
Kasancewa ciyaman na NAHCON ya raba kafa ga Gombe, ga Bauchi, ga Filato, ga kuma Abuja. To muna addu'a kurakuran da aka samu Allah ta'ala ya taimake ku wajen gyarawa. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, don ba mu taɓa tsammanin a ce ciyaman da mukarrabansa za su kamo hanya su zo wannan taro namu ba. Sannan Sheikh Aminu Daurawa, shugaban kwamitin ko kuma hukumar Hizba ta ainihin jihar Kano, kai ma muna maka godiya.
Ba sai na je da nisa ba, na tabbatar za mu yi itifaƙin maganar da aka faɗi kan cewa mai uwa a murhu. To ina da shi na zan ci gaya, kuma ina da shi za ku ci gaya. Don haka duk abin da ya yi kun ga ya ɗauka kenan wajibi ne a kan shi. Don me? Don ƙanin shi ya nasara. Haka ne? To kuma godiya.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana rahama ya kawo mu nan cikin ƙoshin lafiya kuma muke gabatar da ibada. Shugaban sakataren alhazai ya yi jawabin abubuwan da muka yi ta yi saboda muga cewa mun ɗauki nauyin jagorancin da Allah ya mana, mun yi muku aiki yadda ya kamata. Duk abin da muka yi da dukiyanku muke yi, duk rawan da muke yi da bazanku muke yi bisa ikon Allah. Shi yasa ba ma bacci ba ma runtsawa saboda nauyin shugabanci. Da ni da sakataren gwamnati da sifika da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a jagorancin jihar Bauchi, musamman ma hukuma alhazai. A gaskiya akwai matsaloli iri-iri, kuma dole mu maida abubuwa wa Allah. Ya kamata mu yi kankan da kai, mu ji tsoron Allah. Kuɗaɗe da 'yan uwa na Fulani suke sai da shanu su biya miliyan 8 a basu kuɗin da bai kai rabin miliyan ba ko miliyan 1. To wannan akwai zalunci. Mun ba da tallafin ma tallafin bai kai ko ina ba. Haji tun bai kai miliyan 2 ba yanzu miliyan 8. To saboda haka abinda muke nema a wurinku addu'a. Addu'a ma wayannan shugabanni na jamhuriyar Najeriya. Allah sa tausayi ya kama su, su yi adalci. Amma ku sani muna sane da irin wahalan da kuke ciki. Babu wani tallafi da jiha za ta yi ko hukuma alhazai za ta yi wanda zai zamanto ya kawo wani hubbasa na kyakkyawan aiki in ba an gyara daga sama ba ne. Kuma mu ba mu tsoron kowa, za mu gaya masa insha Allah mun koma Najeriya. A madadinku, duk abubuwan da muka yi muna ƙoƙari ne mu yayyafa ruwa. Ko ka biya biliyoyi ma kuɗin ku ne da muke samu a gwamnatin tarayya muke amfani. Shi yasa muka yi sansani mai kyau, muka kawo muku malamai wanda kuka sani, kamar yadda Sheikh Daurawa ya ce, duka ɓangarorin na akwai shugabannin su a nan, ga sarakuna, ga sauran wanda suka san abin da ake yi wajen aiki, amma sai da kayan aiki. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, musamman ma sarki na Amirul Hajj, shi ma kama na yake. Ba zan yi ɓangaranci ko jaranci ba, amma wannan Amirul Hajj in yayi bamban don tare da alhazai yake. Shi ma yanda ake shiga bus haka yake shiga, abinda inda alhazai suke kwana wajen yake kwana, haka kuma malamanmu. To shi ne bature yake ce leadership by example, wato shugabanci abin koyi, shi yasa muke yi. Allah ya saka muku da alheri. Addu'o'i da kuke mana, da Allah ku ci gaba da addu'a. Idan ana husuma ku bar mu, mu muka husuma, ku kar ku yi, saboda kun riga kun zaɓe mu, kun ba mu dama. Insha Allah za mu nemo muku hakki, amma mun san ana shan wahala. Kuma wannan kyauta da ake yi insha Allah za a yi. Kuma kun san cewa ni mijin mata ɗaya ce. Ta Ce ta aiko ni, malam kai haƙuri, ta aiko ni, ta ce in gaya muku barguna da sauran abubuwa, shi ita ma za ta kawo muku tallafi har sheman ku insha Allah. Muna gaishe ku kuma muna muku godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Idan akwai wani ƙorafi, a gaya wa hukuma alhazai, ga sunan. Ba mu kawo su su muku girman kai ba, ba mu kawo su su muku tinƙaho ba.